Malam, mutum zai iya haɗa niyyar ramuwan azumin Ramadan da azumin Tasu'a da Ashura? A'a, mutum ba zai iya ba. Dukkan azumi wanda ya zamanto an ayyana shi da sifa muayyana wadda ake da wata maslaha da aka rataya ta da wannan azumin, to ba za a haɗa shi da azumin ramuwa ba. Azumin ramuwa na Ramadan ne. Azumin Tasu'a da na Ashura, wannan azumi ne wanda yake ana neman a yafewar kurakuran da mutum ya yi a shekarar da ta wuce, da kuma saba ma ahlul kitab akan ware ita Ashura ɗin daban ta hanyar yin azumin Tasu'a. Saboda haka azumi ne da yake da maksudinsa, ba nafila ce mutlaka ba, ba nafila ce wadda yake bata da wani kaidi ba. To dukkan wata ibada wadda take an sake ta babu wata kaidi, ba kayyade ta da wani lada na musamman ba ko wata sifa ta musamman, to ba za ta shiga cikin wata ibadar ba, ba za ta shiga cikin wata ibadar ba da niyya, ba za ta shiga cikin wata ibadar ba da niyya. Saɓanin idan ya zamanto ba a ƙayyade ta ba da wata sifa, kamar tahiyatul masjid, ita ba a ƙayyace ta ba, sallar da mutum yake iya shigo masallaci ba a ƙayyaje ta ba da wani lada na musamman. A'a, so ake kafin ka zauna ya zamanto ka yi sallah. Don haka ko raka'atayil fajr ka yi, ko nafilar da ake kafin sallar azahar, ratiba ta sallar azahar, kai ko ka shigo ne ma ba kai sallar azahar ba, kuma ka shigo masallacin za a yi sallar la'asar, sai kai sallar azahar sannan ka zauna. Wannan sallar azahar ɗin da ka yi kafin sallar la'asar ita ce tahiyatul masjid. Ba kuma sai ka yi wata niyya ta kan cewa wannan sallar azahar ce da kuma tahiyatul masjid ba, ba ta buƙatar wata niyya ta kanta. Don haka kamar a azumin wato kamar azumin wato kwana 3 a kowane wata, idan a cikin goman farko maimakon kai azumin nafila sai kai azumin ramuwa, tunda abin da ake nema a lokacin nan ya zamanto a cikin wannan kwanakin kayi azumi, to za ka samu wannan lada, tunda shi bai zamanto kan cewa an ƙayyade shi da wata sifa ba, an ƙayyade shi da wata hai'a ta musamman wanda zai buƙaci wata niyya tasa ta musamman. A dangane da sai kamar azumin Litinin da Alhamis, idan mutum ya yi ramuwa a ranar Litinin da ranar Alhamis, zai samu ladan ramuwa, wannan zai wadata gare shi, zai wadata gare shi ga ramuwa wannan kaulan wahidan, babu shakka, tunda yayi niyyar ramuwa. To amma kuma ya haɗa da cewa ladan da ake samu na azumin ranar Litinin ko azumin ranar Alhamis zai samu da wannan ramuwar da yake samu. To idan muka duba kan cewar shi maksudin shine cewa ranar Litinin azumtar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi saboda ranar da aka haife shi ce. Ranar Alhamis yana azumtar ta domin ana ɗaukaka ayyukan bayi a ranar Alhamis, saboda haka yana so a ɗaukaka aikinsa alhali yana azumi. Wanda yake azumin ramuwa zai samu wannan ko ba zai samu wannan ba? Eh? Zai samu, tunda an ɗaukaka aikinsa ranar Alhamis, azumi yake yi, kuma dama shine maƙsudin a ɗaukaka aikinsa a ranar da yake azumi. Saboda haka ko da azumin ramuwa yake, zai samu wannan ladan na cewa ɗaukaka aikinsa ranar da yake azumi. A wallahu ta'ala a'lam.